Wanda aka fi sani da Ash-Shama'il al-Muhammadiyya. Bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allah subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da karatu. Muna masu roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa abin da muke karantawa ya zama hujja gare mu, ba hujja a kanmu ba. Allah ta'ala ya ba mu ikon karanta daidai da fassara daidai da aikata daidai. Dukkan abun da ke cikin wannan littafi na umarni, Allah ta'ala ya ba mu ikon koyi da shi. Dukkan abun da ke cikinsa na hani, ni da ku, Allah ta'ala ya ba mu ikon nisantansa. Muna roƙon Allah ta'ala ya ƙara mana ƙauna da biyayya da soyayya zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muna roƙon Allah ta'ala ya ba mu ikon makwabtansa a gidan aljanna. Allah ta'ala ya ji kan iyayenmu da malamanmu. Allah ta'ala ya ji kan iyayenmu da malamanmu. Allah ta'ala muna roƙonsa ya ji kan iyayenmu da malamanmu. Yau da ikon Allah za mu tashi akan darasi na 25. Muna nawa ga wata yau? 2 ga watan Jimada Asaniya ko? Shekara ta 1439. Muna roƙon Allah ta'ala ya taimake mu. A karatu da muka yi na ƙarshe, mun kammala babi da yake magana akan cin abinci an na sanya takalman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, irin nau'in takalmansa da ladubban sanya takalmi. Sai na ce muku satin nan akwai jarabawa. Ko kun ɗauka na manta ne? Bari duba suwa suke zama kusa ba sa nan. Akwai dai mutum ɗaya da ya ba da uzuri. Baba dai yana nan. So, banda baba a jarabawa. Mutum da ya ba da uzuri, ina duba wanda zan ga suwa suka ɗan tsaya daga waje ne. Ina ga barin sa 'yan agaji, wanda suka gani a waje su shigo mun da shi, sai a fara wanda a jaraba da shi. Na ciki yanzu yau banda su, amma duk wanda yake waje, to 'yan agaji sai su shigo da shi, sai amsa jarabawa. An samu yin muraja'a babi na baya gaba da muka karatu? Mutum nawa suka samu ikon yin muraja'a? Na'am, an samu ikon yi? Wanda suka samu ikon muraja'a su nuna kansu. To dai, ina gan shida, bakwai, takwas. A'a. Duk yawan jama'an nan tara. A'a, babbar magana, 10. Ko da ba za ka iya amsa tambayar ba, in dai ka yi muraja'a ka faɗa. Ko ba za ka iya amsa ba, in dai ka samu lokaci da ka bi karatun baya sai ka faɗa. Sai don fara samun ƙari. Don na fahimci da yawa sun ƙi nuna kansu ne don kada wannan ya sa musu jarabawa ko? Insha Allah ta'ala za a ci gaba da jarabawa. Yau dai na ɗan yafe ko? Annabi sallallahu alaihi wasallam yana darasi yakan tsaya da karatun sai ya tambaya. Haka kawai sai tsaya darasi sai ya ce, "Menene kaza?" Ya taɓa tsaya yana darasi sai ya ce wa sahabbai, "Inna mina shajari shajara." Daga cikin bishiyoyi akwai wata bishiya kamar mumini take. Wace bishiya ce ke kama da mumini? Wata sai suka yi tafiya bishiyoyin jeji, wane je ɗauko ishe kaca, annabi ce ba shi ba, wane ce kaza. Abdullahi Ibn Umar, Allah ya kara masa yadda, yana yaro ƙarami amma ya san ansa. Babansa radiyallahu anhu bai samu ikon amsa tambayar ba shi, amma shi ƙarami yana wurin. To sai da suka koma gida da baba sai ya ce, "Baba fa tambayar da annabi yana zuba kaza ce." Sai ce, "Ya baka faɗa ba?" Sai ya ce, "Ai na ga ku dattawa a wurin kowa ya cancanka ya haƙura, kuma ni na faɗa, wacce ce?" Sai ya ce masa, "Bishiyar dabino." Kuma manzon Allah ya ce ita ce. Ya ce, "To na ji nauyi ne da na ga manya-manyan sahabbai a wurin kowa ya iya ƙoƙarinsa ya haƙura." Ya ce, "Kuma ni da daga hannu na ba da amsar sai na ji kunya na ne haka." Sai baba sai ya ce, "Ai da ka yi." Saboda duk uba yana son ɗansa ya abun kirki. Saboda in ka ji ana ce ai ɗanmu ne, ɗanmu ne, to abun kirki aka yi. Amma mutum ya je kwantsa masa ya ɗan da sai a ce an ce danginmu ne, sai ce makwabtanmu ne, makwabtanmu ne, haka ne ta hanyar auratayya akwai ɗan alaƙa, ba auratayya bai daɗe ba. To duk Da ƙarshe za Bahaushe ya ce wai nagari na kowa, mugu sai mai shi. Shi nagari in nagari ne, ko ba dangantaka sai an kulla, a wani ɗaya ne, a ɗan uwanmu ne, a danginmu ne, a tare muka tashi, a ajinmu ɗaya ne. Wani ma da yawa da ke faɗan wannan ba hakan ba ne, amma me dalili? Tun da alheri ne ya bayyana, to shi ma gare ya jingina kansa ga alherin. Amma aka kwantsa masharri ko a gidansu ne sai ce a uwar ba ɗaya ba ne ba, uwar ba ɗaya ba ne ba, mamar ma ba ta shiri da mamarsu, wai sai ya ja ne katar ka nuna cewa babu wata alaƙa ko shiri ba a yi. To shi yasa shi alheri yana da daɗi. Allah ta'ala ya ba mu ikon yin alheri. Allah ta'ala ya sa mu wanye lafiya. Za mu tashi babi na 12 insha Allah. Babu ma ja'a fi dhikri khatami Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Babi da ya zo cikin ambaton zoben manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi. Al-khatam shine zobe, ring kenan da ake sawa a yatsa ko? In an ce alkhatam a Hausance sai a ce shine wani da'ira wanda yake ma'aboci duwatsu. An san stones da ke jikin zobe ko? To zobe da ke da stones a Larabci shi ake cewa khatam. Idan kuma bayi da stones ana ce masa fatha. Ana cewa fatha, fathatun. Duk zoben da bayi da stones a kansa sunansa fathatun. Amma zoben da ke da duwatsu sunansa alkhatam. So yana da kyau mu bambance wannan. A ka'ida, duk da dai yanzu daga baya ana iya kiran kowane zobe da a ce alkhatam. Mafhum? Tayyib. Amma ka'ida alkhatam shine zobe da ke da duwatsu. Wanda ka'idan zobe kuma yana da alaka da me? Da cikan abu, kamar cikan ado. Shi yasa kamar yadda Allah ya ce ma kana Muhammad aba ahadin min rijalikum walakin Rasulullah wa khatamun nabiyina. Kaga shi cikamakin su ne, shine cikan adon annabawa. Duk sabon da ya saura shi ya zo ya cika shi. Baya ga wannan, ababin nan za mu karanta siffar zoben da Annabi tsira da aminci sabbata a gare shi yake sawa, da irin rubutun da ke jikinsa ko kuma irin adonsa, da kuma faɗin zoben da abin da ya kama da wannan. Na biyu, Annabi tsira da aminci tabbata a gare shi ya fara aiki da zobe a rayuwarsa bayan ya yi hijira daga Makka zuwa Madina ne. A dukkan rayuwar da ya a Makka ba a samu a tarihi cewa yana sanya zobe a yatsarsa ba. Amma bayan ya yi hijira daga garin Makka ya koma garin Madina, sai aka samu hadisai sun zo da cewa ya fara sa zobe. Malaman tarihi da suka bi hadisan suka ce abin da ma ya tabbata, ya fara sa zobe ne a shekara ta 6 bayan hijira. Kaga an yi shekara 13 a Makka, an zo Madina ya nawa? 6. In ka tara shekara 19. Saura shekara nawa? Ga 13 ga 6, ya zama 19. Saura shekara nawa ya koma zuwa ga Allah? Shekara 4. Saura shekara 4 ya koma zuwa ga Allah, sai ya fara sanya zobe a wannan lokacin. Malamai suka ce me dalilin ya fara sa shekara ta 6 bayan hijira? Da aka bi tarihi da hadisan sai suka bayyana cewa ya faru dalilin yana rubuta wasiƙa ne zuwa ga mutanen Habasha da mutanen Rumawa da mutanen Farisawa. Farisawa su ne ina yanzu? Iran. Rumawa ba na mutanen Italy da makwabtansu. In an ce makwabtan Italy, su ne kamar wani ƙasashe? Kamar Spain da Portugal. Wannan kamar Spain da Portugal da asali ƙasa guda ɗaya ce, kuma da asar gaba ɗaya ƙasar a da a tarihi kashi 90 cikin ɗarinsu musulmai ne. Kashi 90 cikin 100 musulmai ne. Kawai zalunci aka, musamman manyan garuruwa irin Sevilla, irin su Malaga, irin su Granada. Wannan garuruwa ne da a da a tarihi kashi 99 cikin ɗarinsu musulmai ne. Manya-manyan malaman musulunci da kake ji a duniya daga wurin suka fito. Yanzu irin Imamul Qurtubi rahimahullah, wanda su ne manyan mashuran malaman Qur'ani, duka yan garin ne, yan ƙasar ce. So asali daula ce ta musulunci. Gaban Portugal ai daga Portugal ne, daga lemo da Larabci aka samu kalmar Portugal. Da ƙasa ɗaya ne a harshe za su ke makwabta da juna. So duk waɗannan ƙasashe da musulunci ya mulke su. Biladul Andalus, musulunci ya yi mulki a cikinsu na sama da shekara 800, ana sai da shari'ar Allah subhanahu wa ta'ala.
Kuma ba a zo an kwaci garin da wa'azi ba, kawai shiryawa aka yi makirci, aka zo aka yi ta kashe musulmai. Aka yi matakin da kogin da ke cikin Portugal da Spain, ruwansa gaba ɗaya duk girmansa sanda ya koma jajawar jinin musulmai. Shi yasa da manyan masallatan duniya a can ake samun su. In ka je har yanzu irin su Malaga, su Sevilla, su Granada, akwai manya-manyan masallatai wanda tun a da suna cin mutum 3,000, 4,000, 5,000 a cikin ƙwaryar masallacin. Har yanzu suna nan sama da shekara 1000 suna tsaye. Duk waɗannan an je an yi da'awa, musulunci ya shiga cikinsu, kuma addini aka yi. Za ka ga asalin tsatsan suna da alaƙa ma da Larabawa. Ko a yanzu ka kalli mutanen Spain da yawa, za ka ga akwai siffar Larabawa tare da su. Za ka ga ba wai alamar su irin da Turawa da ka sani ba ne, asalin siffar su za ka ga siffar Larabawa ne. To waɗannan mutane da Annabi ka musu wasiƙa yana kiransu zuwa ga addini, mutanen Rumawa da makwabtansu, mutanen Habasha shine Ethiopia. To duk waɗannan babu inda bai rubuta wasiƙa ba. Lokacin ba gidan rediyo bare a yi da'awa, ba talabijin, babu intanet, babu telefon bare kira wani shugaba. Kawai da wani hanyar shine sai rubuta wasiƙa. Akwai sarki ga sai ce to ku je ku kira shi zuwa ga musulunci. Me hikimar kiran sarakuna zuwa ga musulunci? Shi idan mai sarauta ya fahimci gaskiya, to ko ba aya ba hadisi, na gindinsa kashi 90 cikin 100 suna binsa. Shi yasa shiriya ta mai mulki ko shugaba tana da tasiri. Shi yasa baka taba jin an shiga da'awa ƙauye aka ce sarkin garin ya musulunta shi kadai ba. In ana wa'azi, in wani talaka ne iri na, sai a ce shi kadai ya shigo. Amma in sarkin gari, sai ka ji an ce sarkin garin ya shigo da mutum 255, sarkin ya musulunta mutum 170. Baka taba jin sarki ya shiga shi kadai ba. To shine daɗin shugabanci. Idan shugaba ya fahimta daga ya yadda shi kenan. Yanzu idan shugaba ne daga wannan takardar sai ya ce wannan bakar takardar da ke hannuna, wannan ya ce baka irin kuwa, baka irin haka zai faɗe ta, baka irin kuwa takardar, ba zai musu ba. Dan me? Dan shugaba ya faɗa. Shi yasa na daga cikin abu mai wahala ka kalli shugaba ido ka masa nasiha idan ya yi kuskure, saboda ba kowa ke da wannan juriya din ba. Wanda ku yake da wannan juriya, to ya kama hanyar da Allah ta'ala zai iya yarda da shi. Shine duk inda kake da alaka da mai mulki, kaga wani kuskure, kai tsaye karara daga cikin kai ne an ce kaza, eh haka ne, eh haka ne, to gaskiya ba daidai ba ne, ya saba wa dokar Allah, a'a hakan zalunci ne. To idan ka dage kai wannan, Allah ta'ala yana yarda da kai. To shi sa Annabi yana da ihtimami na sarakuna da shugabanni su musulunta. Ya yi ta wasiƙa. In ka duba cikin Sahihul Bukhari akwai wasiƙar da ya rubuta, zai fara cewa assalam, bismillahir rahmanir rahim, assalamu ala man ittaba al-huda min Muhammadin rasulillah ila Hiraqil azimir Rum. Sai rubuta wasiƙa, ka musulunta ko kuma ina kiranka, ta'alau ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum. Sai ga yayi wasiƙa da bismillah da cewa amincin Allah ya tabbata akan wanda ya bi gaskiya daga Muhammad manzon Allah zuwa ga Hirakil. Sai ga mai mulki ko shugaba in za ka yi, ba a yi da bakar magana. Idan ka yi da bakar magana, kawai ka yi ɗan amore ne ba dan a shirya ba. Amma duk mai son shirya sai ya zaɓi kalmomin da zai masa wa'azi, shine da girmamawa da mutuntawa da ladabi, sai ya fahimce ka. Amma mutum ba zai sha giyar mulki, ba aya ba hadisi ba, ka zo ka ce kai azzalimi ne, fahimce ka, gabanin ka rufe bakin ka sai a yi waje da kai. To ba a haka. Shi sa Annabi, ka duba fa, yana yi wani wasu zai ce ila Hiraqil azimin Rum, babban Rumawa, ya girmama shi a wasiƙa. So wannan shine ka'ida. Ka duba dai kafircin Fir'auna da aka tura Annabi Musa da Haruna su yi wa'azi, sai aka ce wa qula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkar aw yakhsha. Ku gaya masa magana mai taushi in kuna mar wa'azi, kar ku kausa harshe, ku yi lafazi mai daɗi mai taushi, in an yi sa'a zai wasu. Shi yasa duk mutumin da ke son shugaba ya shirya, to ba a masa magana da cin mutunci, saboda babu wani abin da ke da kusanci da girman kai a duniya kamar mulki, sai yan kaɗan da Allah ta'ala ya kare. Allah ta'ala ya kare shugabanninmu daga girman kai. To ba zai ka zo ka tunkari mutumin da yake ga a cikin ƙasarsa yake mulki, ka riga cewa kai azzalumi ne, ku macuta ne ku, ba zai fahimce ka ba. Amma in ka bashi matsayinsa da Allah ya bashi, ka girmama shi, sai ka jawo ayoyin, ka ja hadisan, ka fassara yadda suke, to sai fahimce ka. To yasa ka'ida wajen da'awa, kyautata lafazi iya da tasiri wajen fahimta. Shi yasa ana bambance mai wa'azi da kuma ɗan tamore. Ɗan tamore shine ka zo ka ci mutuncin kowa ka tafi abunka, a nan ba mai fahimtar gaskiya a bakinka. Amma in dai shirya kake so, to sai ka zaɓi kalmar da mai sauraro zai fahimci ko bakin sa kake ba son sa kake.
Ba tozata shi kake so kai ba, tsira kake so yayi. Kuma dukkan kalma ta mutunta da bai saba shari'a ba, sai ka bashi gwargwadon matsayin da Allah ya bashi. Amma in ka kausa lafazi, ka muzanta, ka tozarta, wannan bai zama nasiha. Kawai sai dai zama mai morewa, kuma ka more shikenan ka tafi abunka. Amma in dai wa'azi ne, to sai an zaɓi kalmar da ta dace a ciki. In ba a zaɓa ba, to bil hakika ana ƙara kora mutanen jeji ne. Yasa in kana mai da'awa, ko da wani yayi bakar magana, kai kada ka amsa mar da baka, sai ka amsa da me? Da fara. Me dalili? Annabi Isa yayi wa'azi, mun gani ai, zuwa ga mutanensa. Yana da biya suka ce qatalaka Allah, Allah ya tsine maka. Yace zadakumullahu ilman wa imanan, Allah ya muku ƙarin ilimi da imani. Suka ce la'anaka Allah, Allah ya la'ance ka. Yace kafara Allahu amwalakum, Allah ya kare muku dukiyoyinku daga fitina. Aka ce Annabi Isa, mutane suna tsine maka, suna la'antar, kana musu addu'a. Yace kowa yana kyauta da abin da ke hannunsa ne. Su tsiya da sharri da bakar magana suke da ita, rumbu-rumbu suke bani. Ni kuma alheri da daɗaɗɗar magana nake da ita, nake ba su. Kuna sha'awar na je na ci bashin sharri idan na biya sharri? Ai ba zan ci bashi ba. In ya ban abin da ya mallaka, ni ma sai in bashi abin da na mallaka. So shi sa ba za ka bi mutum da abin da shi ya yi ba, za ka yi da abin da kai ka mallaka ne. Shi yasa ake cewa wai mai abun faɗa baya faɗa. To idan kana mai wa'azi, kamar mai tarko ne, baka daga hannu. Ko da wanda bai fahimta ba ya muzanta, sai ka yi shiru. In yayi ta zage-zage akan wa'azi, ka yi shiru. Da kansa zai gane zage-zagen da yake karya yake, bai adalci ba, zai ce da Allah ya haƙuri a yafe ka. Amma in ka tamka, to shi kenan, kaga kuskure bai baya yin daidai. Shi yasa duk yadda kai wa'azi ka kyautar lafazi, wani bai fahimce ka ba sai ya zage ka, kai kaman baka ji shi ba. Ka san yardar Allah kake nema, Allah ya san me kai. To shi da kansa wata ran idan ya magana sai gane ba kai ni ba ina ta yi gaban mahaukaci, shi ba bai ce komai ba. To sai kaga wanda ya zagi ya zo yana me? Yana ba da haƙuri. To ya sa wa'azi da karantarwa da kiran mutane zuwa ga addini, gaskiya in mutum bai da haƙuri ba zai iya ba. Idan ko zai yi, to barna za a yi. Kawai an taba shi bari ya rama, an zage shi bari shi ma ne, bari mu ci mutuncin su, bari mu aibata su. To wannan ba harka ce ta da'awa ba. Yasa duk wasiƙun da manzon Allah yake tura waɗanda ba musulmi za ga akwai mutuntawa da girmamawa don fatan su samu shirya. Allah ta'ala ya shirya da mu gaba ɗaya. To da annabi ya tura waɗannan irin su Hirakal, su Kaisar, su Najashi, su ne sarakuna waɗannan garuruwa duka wasiƙu na su musulunta. Kamar Najashi, Allah ta'ala ya taimaka ya musulunta. Hirakal ya yi niyyar musulunta, aka samu wata matsala, tare da akwai malaman da suke iya ga gabanin ya bar duniya ya musulunta. Za mu yi magana insha Allah ta'ala idan muka samu gaba. To a lokacin da yake musu wasiƙa zai tura, sai aka ce masa to ai su sarakunan nan idan aka yi wasiƙa ba a buga tambari a jikinta ba, shine me? Stamp, ba sa karɓa. Sai annabi ya ce oh, ba sa karɓa, eh, don su karɓan annabi sai ya zo sai sa aka masa zobe. A zoben sai aka rubuta Muhammadun Rasulullah. Idan aka yi rubuta wasiƙa za a kai, sai ya ɗanɗane tawada da zoben haka. In ya ɗanɗana sai ya buga a jiki haka. To shine alamar kamar tambari kenan, irin stamp da ake bugawa. To dalilin da ya sa a wannan shekarar ya fara yin tambarin zoben kenan mai wannan tambari a jiki. Duk time da zai sai taɓa tawada sai ya buga. To aka buga sai ya ga sunan Muhammadu Rasulullah to a jiki, shine tambarinsa. Har ma kai wa wani sarki wasiƙa, suka ga wai min Muhammadu Rasulullah ila Hirakal, daga Muhammad Manzon Allah zuwa ga Hirakal. Suka ce ya yi fara kiran sunansa gabanin naka? Ba zai ce zuwa ga Hirakal azimin Rum ba su tukunna min Muhammad, sai ce daga gare shi zuwa gare ka. To da ba haka ake ba. Ai wanda zai riƙe cewa from one to to ne, kuma sai a ce suna wai sai a ce to ne amma from one. Saboda me? Saboda mai ɗagawa ta mulki. Sarkin ya ce ku duba saƙon da ya turo dai mu gani. Mu duba lokacin da aka yi sulhun Hudaybiya, ai ya rubuta min Muhammadu Rasulullah. Kafiran suka ce a mu ban mai da kai manzon Allah ba ne. Annabi ya ce Sayyidina Aliyu, ku goge Rasulullah din ku bar Muhammad. Sayyidina Aliyu ya ce haba manzon Allah, ni ba zan iya gogewa ba. Aka kama da goge Rasulullah, ya ce annabi ya ce ina wurin? Aka ce gashi. Sai ya sa tawada sai ya goge, ya ce in ba su yarda ne Rasulullah ba ne, Allah ya yarda. Mai abun damuwa? Ai babu wani kacani a ciki, tunda su ba su yarda ba amma Allah ya yarda, to me kake nema? Abinda Allah ya yarda da shi kuma in mutum bai yarda ba ma ai yayi a bawo, ai shirme ne. Aka yi goge Rasulullah ya bar Muhammad, ya ce ina za su karanta? Aka ce, ya ce to ya yarda a yi sulhu min Muhammad, ba sai an sa Rasulullah ne.
Kaga yanzu kai ka rubuta, wani ya ce ka goge, za a goge? Ai ba za ka yi ba. Amma shi da kansa ya ce in ba su yadda ba, Allah ya yarda, babu damuwa. To shi ya fara a lokacin, sai ya yi wannan zobe din, sai yana taɓa tawada yana bugawa akan wasiƙa. Duk inda zai aika wasiƙa sai ya buga zobe din a kai. To shine dalilin da ya tabbata a tarihi ya yi zobe. Da wannan malamai suka ta ƙara juna ilimi, to in haka ne yayi, shin sa zobe sunna ne ko kuma ba sunna ba, kawai halal ne? Tunda shi ma yayi da dalili ne. Mafhum?
Na'am.
Tayyib. Don haka aka tambaye ka sa zobe sunna ne ko ba sunna ba, me zaka ce? Me dalili? Sai ya zama me? To wannan magana da kuma akwai malamai da yawa sun tafi akan haka cewa sunna ne, akwai waɗanda kuma suke tafiya akan halal ne, kana iya sa shi dan ado. Akwai littafin da Imam Al-Baihaqi rahimahullah ya rubuta, sunansa Al-Jami fil Khatam, wato littafi mai tattarowa cikin hukunce-hukuncen zobe. Akwai na Ibn Rajab da ya kira shi da suna Kitabu Ahkamil Khawatim wa ma Yata'allaq Biha, littafin da ke hukunci akan magana akan hukunce-hukuncen zobuna da duk abin da ke da alaka da wannan. A cikin duk takardu guda biyu da malamai sun kai makura wajen kawo hujjojin waɗanda suke ga sunna ne da wanda kuma suke ga kawai halal ne. Waɗanda suka tabbata cewa ana iya ɗauka nasu sunna ne, wanda ke da matsayi na shugabanci ko ke da position ko sarki ko alƙali, a ce a chief judge wane, a alƙali wane, a judge wane, a mai martaba wane, a to waɗannan da dama sun tafi akan su saka wani zobe da ke nuna matsayin da suka riƙe, an ɗauke shi a matsayin sunna ne. Mafhum? Tayyib. Na biyu sai kuma da shi ɗaukar kawai mubah, halal ne, shine kawai kaman ado ne, kana iya sawa a matsayin ado. Masalan shine kayi kaya, kayi gaye, sai ka saka zobe a yatsar ka sai ka fito. Suka ce to halal kai kuma ado ne. Idan kai ado, suka ce kana iya samun lada, saboda na sha faɗa a da, musamman a early 80s, an ɗauka shi dauɗa takawa ce, ƙazanta takawa ne, amma ba takawa ba ne ba, ba alaƙa tsakanin takawa da ƙazanta. Shi yasa da ustazai a da ai ƙazanta ake yi, sai mutum ya zauna rigarsa wata 6 ba a riƙe gama, zai ce wai ƙarfin imani ne. Haka aka yi ta yi. To wannan ba daidai ba ne, musulunci bai da alaƙa da ƙazanta, tsafta yake so. Ai ga hadisi manzon Allah cewa inna Allaha jamil yuhibbul jamal, Allah mai kyau ne, yana son duk abu mai kyau. Kuma ya ce khudhu zinatakum inda kulli masjidin. Ko sallah za ka yi ana so ka yi ado. Imamu Malik rahimahullah kayansa da suka fi kowanne daraja idan zai je sallah yake sa su, ba sai zai je neman aure ko zai je shi taron wani dinner ko launching ba. Shi idan zai je sallah sai ya zauna ya kura a daka, ya sa kaya lafiyayyu, ya fesa turare, sai ya riƙa fitowa yadda ka san an zo taron daura aurensa. Amma me zai? Saboda zai je sallah ne. To haka suka ɗauka. To saboda me ya ce za ka je ka gana da mutum ba kake ado, bare ganawa da Allah? Ai sallah gana da Allah ne, nan ya dace ka yi ado, ka nuna girmamawa da mutuntawa, ka sa turare ka zo kana kanshi. Amma mu yanzu yawanci rigar bacci ita ce rigar sallah a masallacin anguwa. Wannan gaskiya haka muke yi. Mutum zai fito da jallabiya kamar ta maita. Yawanci kowa yana da ita, ba wani tone-tone, kuma duk yawanci iyalan sun tsane ta, ba cika so ba. A canja, ya ce ba ina son kaya, a canja, a batta. Kuma ya iya jan aya shi a masa gaye, amma shi gayensa a wannan gida wannan jallabiyar da aka masa tsaraba tun 1989. So ala ayyi halin, duk abin da manzon Allah sallam yayi, idan kai da niyyar koyi da shi, babu kokonto kana iya samun lada a wurin Allah subhanahu wataala. Tunda a nan mun ga sahabbai abinci ma idan ya ci suna son abincin. Wurin da ya tsuguna ya yi bawali ya miƙe, idan za su wuce sukan tsuguna, ko babu wanda ya inkarin cewa abin da suka yi wai kuskure ne. Me yake nuna cewa alamar ƙauna da biyayya ne? Saboda kullum ɗan adam yana biyayya da kuma koyi da wanda yake so ne. Duk mutumin da kake son sa, sa kayansa yana tasiri a jikinka, maganarsa na tasiri a jikinka. Ko me yake za kana ma koyi da shi baka sani ba. Me dalili? Kana iya quoting maganarsa saboda yadda. To lokacin da kake wannan, kana nuna cewa kana soyayya ne zuwa ga fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam. Allah ta'ala ya kara mana soyayya gare shi. حدثنا قتيبة بن سعيد وغير واحد عن عبد الله بن وهب عن يونس عن ابن شهاب عن أنس بن مالك قال: كان خاتم النبي صلى الله عليه Wa kana fassuhu habashiyan. Wannan hadisi daga Qutayba ibn Sa'id da kuma fiye da mutum ɗaya, daga Abdullahi ibn Wahab, daga Yunus, daga Ibn Shihab, daga Anas ibn Malik radiyallahu anhu kale ya ce kana khatamun nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam, ya kasance zoben annabi tsira da aminci tabbata gare shi min wariqin, daga azurfa ne. Wa kana fassuhu, kuma ya kasance stones ɗinsa, duwatsunsa, habashiyan, na ƙasar Habasha ne aka yi ado da shi. Kana khatamun nabi, ya kasance zoben annabi tsira da aminci tabbata a gare shi min wariqin, daga azurfa ne. A duk zoben da namiji zai saka a duniya, babu zoben da ya tabbata a sunna namiji ya dace ya saka kamar zoben azurfa. Warik shine azurfa. Mafhum? Ko kuma a ce fidda, duka ne. Ahadukum bi wariqikum hadha ila al-madina, ko bi wariqikum hadhihi, bi wariqikum, kalman bi wariqikum ay bi fiddatikum kenan, ay hadhihi. So haka asalin fidda ko warik ana kiransu duka azurfa. A namiji abin da ya tabbata a sunna ne komai babu saɓani, in za ka saka zobe ka nemi zobe na azurfa. Azurfa da turanci shi ake ce me? Silver. Sa zoben zinare babu kokonto ga namiji haramun ne, wannan qat'an haramun ne namiji ya saka. Ga mace matsala ce khilafiyya. Sheikh Muhammad Nasir rahimahullahu ta'ala cikin Adabuz Zifaf shi yana da fahimtar ga mace ma da saka da zinare haramun ne, amma jumhur na malamai, Allah ya musu rahama, sun tafi akan ga mace halal ne na zinare, amma ga namiji haramun ne. Ga namiji akwai hadisai da dama, min babin misal hadisin Bukhari da Annabi tsira da aminci tabbata gare shi ya ga wani sahabi da abun nan na zinare, ya ce kana so gobe kiyama Allah ya maka sarkar wuta? A wannan zobe kenan, sai ya cire. Akwai kuma wanda suke ɗaukar haramci, sun ce ya taɓa gaya wata mace ma akan su na zinare, wanda kuma suke ga halal ne, irin su Ibnu Usaymin rahimahullahu ta'ala da magabata irin su Usaymin rahimahullah, sun ɗauka akan cewa a farkon musulunci aka hana mata sanya zinare, amma daga baya an ba su iko. Saboda me? Saboda su mata da yan ado ne. Mafiya kashi 95 cikin ɗarin mata ba za ka iya raba su da ado ba, bal ma an faɗa da su da ayi. Amma shi namiji a dansa kawai ya yi wanka, ya ɗan shafa mai, ya yi taja kan sai sa kayansa, shi kenan ya yi. Amma mace sai da kyalkyale-kyalkyale da goge-goge da shafe-shafe, kuma suka yi wannan ɗin matuƙar a gidan miji suka yi, lada suke samu. Mafhum? Tayyib. Wa kana fassuhu, kuma ya kasance fassuhu shine wannan stones ɗin, duwatsu da ake da shi a gaban zobe, habashiyan, asalinsa na ƙasar Habasha ne, Ethiopia. Suna da duwatsu masu kyau, to da shi aka yi wannan ado na zobe din, kuma a kai aka rubuta Muhammad Rasulullah, Muhammad Manzon Allah ne. Abin da ya tabbata kenan. Haka kuma sa zobe na ƙarfe, shi ma malamai sun ƙara wa juna ilimi a kai, shin halal ne ga namiji ko ba halal ba ne? Ga magana mafi inganci, haƙura da shi shi ya fi dacewa. Tare da an samu annabi ya tambayi wani ya ba da sadaki, ya ce walau khataman min hadidin. Matar da ta manzo Allah ta ce annabi ina son ka da aure ka aure ni. Ya kalle ta ya gama shiru, sai ya kawar da kai, ya yi shiru bai ce komai ba. Ba halin da zai iya auren ta lokacin, ko kuma ba buƙatar a yi auren, amma bai so ya ce a'a ba na son ki, saboda kawaici da kunya irin tasa. Mai yiwa in ya ce bai so kuma ba mai auren ta, annabi ce bai so ka je ka aura. To sai mata kara, sai ya shiru. Wani sahabi sai ya ga ta masa, sai mako sai ce manzo Allah baka buƙata ba, ni abun ya mutu. Ina so. Annabi ya ce to alhamdulillah yayi, tana so ita ma tana so, shikenan. Annabi ya ce ka je kawo sadaki, babu. Ka je ka kawo kaza, babu. Can annabi ya ce walau khataman min hadidin, ko zoben ƙarfe ka bata a sadaki. Ya ce annabi gaskiya babu. Can yayi shiru kuma ya tagumi ya zauna ya kasa ya tsare. Ita kuma tana jira, saboda lokacin auren ba wahala, in dai za a yi auren sharuɗa sun cika, kawai daga an ga kana so yi to a daura shi kenan an watse. Sai can ya ce annabi ina da wando ɗaya, zan ba ta kafa ɗaya da riƙe kafa ɗaya. Annabi ya ce to in ka saka wando ya za ta riƙe kafa ɗaya? Kawai wando ka riƙe kafa ɗaya, ka ba ta kafa ɗaya. To har dai da ƙarshe manzo Allah ya ce ka je ka ko me ka haddace a Qur'ani? Ya ce hafiztu suratul baqara wallati taliha. Ya ce akwai tilawa Baqara da Ali Imran. Annabi ya ce to ka je ka koya mata ayoyi 10 ko 20 a matsayin sadakin ta. Kenan ya je koya mata.
Kai ka ji manyan mata, ba wai gwalagwale da akwatuna 30 ko 40 da mutu. Kawai musulunci ne sadakin. Ba dole auren ya albarka ba. Allah ta'ala ya samu wani lafiya. Na so da wannan hadisi da ya ce walau khataman min hadidin, wasu ke ga zobe na ƙarfe ba laifi. Magana mafi inganci, in an hakura da shi, shi ya fi dacewa. Amma akwai hadisan da suke nuna kuma cewa in an sa ba haramun aka yi ba, musamman iron, musamman in iron. حدثنا قتيبة قال حدثنا أبو عوانة عن أبي بشر عن نافع عن ابن عمر أن النبي صلى الله عليه وسلم اتخذ خاتما من فضة وكان يختم به ولا يلبسه. قال أبو عيسى: وأبو بشر اسمه جعفر ابن أبي وحشية. حدثنا قتيبة، وقتيبة بن سعيد كنا، حدثنا أبو عوانة عن أبي بشر، أبو بشر جعفر بن أبي وحشية، عن نافع عن ابن عمر، عبد الله بن عمر، أن النبي صلى الله عليه وسلم، lalle annabi tsira da aminci sabbata gare shi, ittakhadha, ya riki, khataman, zobe, min fiddatin, na azurfa, fa kana yahtimu bihi, ya kasance yana buga stamp da shi. Idan zai tambari a wasiƙa sai ya buga, shine yahtimu bihi. Wannan zobe na azurfa da shi yake yi. A wannan riwaya sai suka ce wala yalbasu, baya sawa a yatsarsa. Da wannan mafiya yawan malamai suka riga kan wannan hadisi shazi ne, wato wannan ƙari ba hadisin ba kai. Wala yalbasu ɗin nan bai tabbata cewa magana ce tabbatacciya ba, saboda a hadisai da suka zo a Bukhari da Muslim sun tabbatar da cewa annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi yayi me? Ya saka zobe. Ga hadisin wannan babin ma na ƙarshe ya tabbatar da aka cewa ya sa zobe, har da ya rasu Sayyidina Abubakar ya saka, da ya rasu Sayyidina Umar na sawa. A zamanin Sayyidina Usman zoben sai fada rijiya, an ji ana jan ruwa. To kaga duk wanda ya tabbatar da cewa ya saka, so wala yalbasu bai tabbata ba wannan ƙarin cewa baya sawa. Da wannan malamai suka ce shuzuzi ne. Hadisi shazi shine wanda yuqabiluhu ish? Al-mahfuz. Shine an samu wasu mutanen kirki adalai bayan Allah na kware sun yi magana, sai aka samu wani bawan Allah shi kaɗai kuma ya yi magana, tasa na cin karo da tasu, su kuma adadinsu da adalcinsu da iliminsu in an tara su mulkin tinkau. To ba za a ce wa nasa da ifi, sai a ce shazi ne, ya zo da wata magana garibiya ba kuwa da ba a san da ita ba, suna sai a ce al-mahfuz. Suna kuma malamai suka ce wannan walayar basu hudun wanda ya kara wannan jumla din a riwayarsa ya tabbata akan cewa shizuzi ne, don haka bai tabbata ba. Duk da shi Imamu Tirmidhi rahimahullah ya kawo a magana mafi inganci wannan karin bai tabbata ba, wallahu ta'ala a'lam. حدثنا محمود بن غيلان قال حدثنا حفص بن عمر ابن عبيد هو الدناقش قال حدثنا زهير بن أبو خيثمة عن حميد عن أنس بن مالك قال: كان خاتم النبي صلى الله عليه وسلم من فضة ففصه منه. Wannan hadisi daga Muhammad bin Ghailan قال حدثنا Hafs ibn Umar ibn Ubayd, ya ce shi kuma Zuhair ibn Abu Khaythama ya ba mu labari daga Humayd daga Anas ibn Malik kale ya ce kana khatamun nabi sallallahu alaihi wasallam min fiddati, ya kasance zoben annabi tsira da aminci sabbata gare shi min fiddatin, daga azurfa ne. Zoben fiyayyen halitta an yi shi daga azurfa. Fassuhu min, duwatsunsa daga gare shi ne. Amma a baya kuma an ce wa kana fassuhu menene? Habashiyya. Yaya za mu haɗa tsakaninsu? Hmm? Hmm? Sai a ka'ida idan aka samu abubuwa guda biyu kamar suna karo da juna, a ka'ida akwai matakai huɗu da ake bi wajen warwarewa. Na farko shi ne a yi aljam'u bainahuma, a ga yadda za a yi duka biyu a hada a yi aiki da su ba tare da an haƙura da kowanne ba. Shi yasa ake cewa aljam'u aula min at-tarjih. Kowanne nasi a yi aiki da shi ya fi da a rinjaye da ɗaya kan ɗaya. Idan aka yi duk ƙoƙarin da za a yi jam'u bainahuma ya gagara, to a nan sai a dawo a yi tarjihi, a ce wannan hadha huwa rajih wa hadha huwa al-marjuh. Wannan shine mai rinjaye, wannan kuma wanda aka rinjaye shi. A wannan ɓangaren ana iya duba wanne ne magana da za ta rinjaye yar uwarta. To ana iya zuwa a yi duba rajih wal marjuh ya gagara, to sai a je wace gaba ana iya, na'am, Annasikh wal mansukh. Sai a je gaba gaba. In ba zai taɓa yiwuwa a iya yin na farko da na biyu ba, sai a duba wanne ne hadisin yamma, wanne ne na safe. A ka'ida hadisin yamma yana soke na safe. Kamar da manzo Allah ya ce, kuntu nahaitukum an ziyaratil quburi, da na hana ku zuwa makabarta ziyara, amma yanzu sai ce fazuruha, ku kai ziyara. Kaga da kansa ya ce da na hana, amma yanzu ku je. To ku je ɗin nan ya soke hanin. Da ba za ku je ba, amma yanzu ku je. Sai ce fa innaha tudhakkirukum al-akhirah, saboda zuwa makabarta iya tunatar da ku lahira. Ka je ka ga mutane a kwance, kuma mutane ne a cikinsu akwai wanda ya fi ka gata ya fi ni, akwai wanda ya fi ka tsoron Allah ya fi ni, akwai wanda ya fi ka ilimi ya fi ni, akwai wanda ya fi ka kyau ya fi ni, akwai wanda ya fi ka nasaba ya fi ni. Duk wata ni'ima a duniya da kake da ita ko nake da ita ko yake da ita, akwai wanda Allah ta'ala ya ba shi fiye da wannan, amma yana cikin ƙasa yana kwance. Min babin misal, ina Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam? In kyau ne, ina Annabi Yusuf alaihi salam? Duk waɗannan ina suke? Shi yasa an riga an koma. Shi yasa Annabi ya ce ku je ku, don zuwa makabarta zai sa ku riƙa tunawa da lahira. Kuma haka ake ta yi a duniya. Yau wane ya tafi, gobe wane ya tafi, jibi ba za a yi ta tafiya har a kare ba ka tafi, ni ban tafi ba. Haka kake ga zai kare? A ce kowa ya tafi kuma mu ba mu je mu ba, zai yiwu? Wanda ya kai wani yake kwance, ya rasu shekaransa 45, wani 30, wani 19, wani 60, wani 80. Akwai ran da su ma sun kai wasu. Ya ce mun kai wani, Allah ya ji kansa, mun kai wani, mun kai wani. To wata ran sai a kai su. To haka kai ma ka kai wani, ka kai wani, ka kai wani, na kai wani, na kai wani, wata ran mu ma sai a kai mu. Shi yasa duk wanda wai mutuwa bata masa wa'azi ba, zuwa makabarta ziyara bai zama wa'azi gare shi ba, yana da wahala practically wani abu ya zama wa'azi gare shi. Don Allah ka je makabarta ka tsaya ga waɗannan duk gado-gado da kake gani, ba fa wai noman gujiya ake, noman gwaza ake ba fa, mutane ne a ciki. Kuma wanda suka kai su suka binne, wanda suka fi kowa ƙaunar su a duniya ne. Kai kake ƙaunar mutum fiye da kowa, wai daga ya rasu wai kai kake gayyatar jama'a don a kai shi a binne, kuma kai kafi kowa son sa, kuma kai din kai kake neman jama'a. Kuma a wannan halin an ce a bar maka gawan, ba ka buƙata. Wannan babu abun wa'azi a ciki? Kai kake son mutum amma kai za ka kai shi. Mahaifi sai ya zo sai ya ga kai kake gayyata, da Allah jama'a ku zo, muna gayyata wajen sallah da zo makabarta. Kuma wanda ma ya zo amsa sallan, ya zo ya yi sallan, aka je makabarta, sai ka ce mun gode. Shi ya taimaka maka ka binne mahaifinka a ƙasa, amma godiya kake masa. Yanzu wani zai tona rami a bakin hanya ya jefa motar ka ya binne, ka ce na gode? Amma kai ka san mahaifinka ya fi motar taka, ba za ma ka haɗa su ba. Amma sai kana godiya ga wanda ya zo ya taimaka maka binne shi. Kuma ya cancanci a gode masa. Kuma ladansa ma a wurin Allah, yin sallar ƙiraɗi guda, zuwa makabarta ƙiraɗi, Annabi ya ce ƙiraɗi girmansa shine kamar girman dutsen Uhudu. Kaga kenan ashe ba laifi ba ma a wurin Allah ma aiki mai girman lada. Ita wa'azi, mutuwa akwai wa'azi a ciki. Kawai tsun ka je makabarta ka tsaya kai sallama, assalamu alaikum ya ahlad diyar min almu'minina wal muslimin wa inna insha Allah bikum lahiqun, nas'alullaha lana wa lakum al-afiyah. Ka kalli mutane a ciki, ka kalli iya ganinka, duk wata ni'ima da yanzu ake da ta bayan ƙasa akwai wani shi ma ya je ya kwanta. Kuma haka ake da tafiya, kuma ba a dawowa, kuma babu waya, babu email, babu telephone, babu wani sako, kuma babu wanda ya je can aka yi bala'i ya dawo, babu wanda ya je can ya yi roƙo aka masa afuwa aka ce dawo ka kara shekara 10, babu wanda ya je can da ƙarfi ya fi ƙarfinsu ya dawo, babu wani wanda ya iya bayani da fasaha ya je can ya tsara su aka ce to ko ba ka ƙara sati ne ka dawo, ba a taɓa yi ba. To me kake da shi ko nake da shi da za mu je mun mu dawo? Haka fa za a yi ta ƙarewa. Shi yasa mutuwa akwai wa'azi. Annabi ce da na hana ku, yanzu ku je ku. Za ka ba da labari yanzu wannan magana da ake, wata ran wani zai kunna ba ma duniyar kuma. Allah ya ji kan Ɗan Maraya Jos, yana wata magana yana cewa wai ƙasa mai cinye-cinye ta cinye kaka, ta cinye iyaye, a kwan a tashi wata ran mu za ta cinye. Ina yake yanzu? Shata ya yi waƙar rasuwar Ciroman Gombe, wani shekara ya yi ta? 1976.
1975, ending din 75, shekara nawa yanzu? 43. Cewa yake wanda ya mutu bai yi sauri ba. Mu da muke nan ba mu daɗe ba sai mun zo ciro Gombe. Yanzu yana yake? Ya je ko bai je ba? Wasu sun ce annabi ya mutu a huta. Allah ya ce innaka mayyitun wa innahum, za su mutu, kai ma za ka rasu. Ya je ko bai je ba? To haka ne, haka za ka yi kuma sai dole ya ya tabbata. Ita mutuwa babu wata dabara, ba wata hanya da mutum zai kauce mata. Kawai menene riba? Shine a yi shiri gabanin a tafi. Kawai shine saƙon, tun da ba makawa sai an yi, to da Allah ka shirya kafin ka je, na shirya kafin na je ni. Kawai shine riba. Tun da dole sai an je, wallahi hanya ɗaya shine ka tabbatar in ka je can ba za ka yi da na sanin zuwa ba. Kawai shine, tun da dole sai an je, to mu shirya da in mun je can za a karɓe mu hannu biyu. Ko dai ba a maka ta kala rayuwa ba, to a mutunta ka. Allah ya ji gansa. Wai ya je aljanna, shi ƴan matan aljanna wai za su riƙa tafi suna kala rawi, yaushe ka zo? Wai yana cewa jiya ya zo da daddare, wai hurin ne. Ka ji manyan mutane. Allah ta'ala ya ji kansa ko kuma ya kyauta da ƙarshen mu. Tafiyar da ba makawa sai an yi ta, me ake yi? Shiri. Ko kai yanzu ka yi tafiya mai nisa baka shirya ba, sai dab da shirin sai ka fara haɗa kaya, sai ka ce af, na yi mantuwa. Wani lokaci passport ɗin ma sai ka bar shi a gida, amma idan za ka yi tafiya sai ga saura sati sai ka fara shirye-shirye, bari na ɗauko kaza, zan je da kaza, bari na yi processing kaza, bari na sayi na yi visa, bari na sayi ticket, bari na yi kaza, bari na sa kaza a jaka. Jakar wani sai ya yi kwana 3 yana shirya kayan da zai je da su. Saboda me? Saboda kada a yi wani kuskure. Kama tafiya lahira za mu yi, wani shiri muka yi? Ko sai mutum ya je can tukunne ya ce bai shirya ba. Allah ta'ala ya samu wani lafiya. Yadda malamai suka haɗa tsakanin wannan hadisi da wancan fassuhu min hudun, suka ce asalinsa zoben habashiyun ne a siffarsa. Siffar da aka yi adon stones ɗin nasa adon Habasha ne, amma asalin su stones ɗin daga irin nau'in azurfa ce. Mun fahimci wannan da kyau? Yanzu misali a samu yadi ɗan Najeriya wanda kowa san irin yadinmu ne, sai a maka ɗinkin jallabiyar Saudiya da ita. Kaga kenan zai zama ana gani sai a ce irin jallabiyar Saudiya, amma yadin kuma ɗan Najeriya ne. To kamar haka ne, adon su stones ɗin irin design ɗin Habasha aka yi, amma asalin materials aka yi kuma irin na jikin zoben ne, wato azurfa ne. Yadda malamai suka yi jam'u bai da kuma kenan. حدثنا إسحاق بن منصور قال حدثنا معاذ بن هشام قال حدثني أبي عن قتادة عن أنس بن مالك قال لما أراد رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يكتب إلى العجم قيل لا إن العجم لا يقبلون إلا كتابا عليه خاتم، فاصطنع خاتما فكأني أنظر إلى بياضه في كفه. Wannan hadisi da Ishaq bin Mansur قال حدثنا Mu'az bin Hisham, ya ce Mu'az ɗan Hisham ya ba mu labari daga babansa, ya ba su labari daga Qatada bin Di'ama bin Qatada, ya ba su labari shi daga Anas bin Malik, Allah ya kara masa yadda, kale ya ce lamma arada Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, ranar da manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare shi yayi niyyar an yaktuba, ya rubuta, ila ajam, zuwa ga ajama. Su wane ne ajami? Na asali wanda ba balarabe ba shi ake cewa ajami, amma kai balarabe ne, kai ba ajami ne, Qur'ani ya ce inna akramakum indallahi atqakum. Zaman ka balarabe ko ajami bai da wani bambanci, wanda ya fi falala a wurin Allah wanda ya fi takawa. Shi yasa Allah ta'ala ya ɗaukaka Salmanul Farisi. Saboda me? Saboda musulunci, duk da asalinsa makaskanci ne. Haka Bilal ibn Rabaha. Kuma Allah ta'ala ya kaskantar da wa Abu Jahal da yake balarabe. Abu Jahal da ya kafirce bai da wani daraja. Shi sa Sayyidina Umar ya ce kunna azalla qaumin fa azzana Allahu bil Islam wa mahama talabna al-izza bi ghairi islam adallana Allah. Yace da mu ne makaskantan mutane, da muka riƙe musulunci sai Allah ya ɗaukaka mu. Da mun nemi ɗaukaka ta wata hanya ba musulunci ba, da sai Allah ya kaskantar da mu.
Ba wani abin da ke kawo ɗaukaka ta haƙiƙa kamar addinin Musulunci. Duk ran da kai da Allah ɗaya ne, to a wurin Allah kana da wata daraja ta musamman da ya ɗaukaka ka. Yanzu a duk doron ƙasa a duniya da kake yawo, menene idon ka ya taɓa gani ka fi ganin girmansa da ƙaunarsa kake roƙon Allah kullum ya maimaita maka? Na'am, ɗakin Ka'aba. Duk ran da idon ka yi ga Ka'aba, mai iya yiwa ne ka gaya kanka a duniya baka taɓa kallon wani abun da a rayuwa ka ji daɗi ido da ido kamar ɗakin Ka'aba ba, ido da ido. Amma Annabi ya kalli Ka'aba sallallahu alaihi wasallam ya ce ma a'azamuki wa a'azamu hurmatuki wal mu'min a'zamu inda Allahi minki. Ka'aba, kai, akwai ki da daraja, akwai ki da matsayi, kai, ke yar gata ne a wurin Allah. Sai Annabi ya ce amma mumini a wurin Allah ya fi ki daraja. Da wannan malamai suka ce wanda ya kashe musulmi ɗaya bai yi laifi ba, laifinsa a wurin Allah ya fi wanda ya je rusa ɗakin Ka'aba gaba ɗaya. Saboda Annabi ya ce Ka'aba ta fi ɗakin Allah, mumini ya fi Ka'aba a wurin Allah. Ka dai duba girman Ka'aba da kake gani, duk duniya ita ce alƙiblar mu. Amma kai a matsayinka na musulmi da kake kai ba kowa ba ne, me iya yiwa yau abincin dare babu a gidanka, amma a wurin Allah ka fi wannan Ka'aba ne. Saboda me? Saboda kawai ka yarda da Allah shi ne na Annabi manzon Allah ne. A shi kenan kaga ɗaukaka ita ce ta musulunci. Wanda yake tabbatar maka ɗaukaka ta musulunci ta ce duk alƙiblar duniyar da ake sallah, yanzu nan masallacin nan yake kallo, ko ina haka ne, amma dai wannan wurin da ake kallo a wurin Allah ka fi shi daraja. Ashe kai ƙaramin mutum ne? Kai ba ƙarami ba ne, bisa za ka sanar da kanka. Kai a matsayinka na musulmi, wallahi azim matsayinka a wurin Allah ta'ala ya fi matsayin ɗakin Ka'aba. Duk yadda kake ga Ka'aba ake ba ta kariya, to ashe kai babban mutum ne. Shi yasa ɗaukaka a wurin Allah shine imanin ka, shine ɗaukakar ka. Da ya niyyar rubuta wasiƙa ila al-ajam zuwa ga waɗanda ba Larabawa ba, faqila da sai aka ce innal ajam, su mutane fa da ba Larabawa ba, saboda ya san al'adar Larabawa, la yaqbaluna illa kitaban alayhi khatam, bai karɓan wani wasiƙa ko littafi ko wani abu sai wanda ke da khatam, tambari, stamp a ciki, su ba sa karɓa. Shi yasa a ƙa'ida takarda idan aka rubuta ta officially amma ba a sanya wani stamp ba, ba a yi signature ba, ta zama official takarda? Ba ta zama ba a ƙa'ida. Abin da ke tabbatar da cewa an rubuta ta kuma an amince shine sai an sanya hannu, shine an yi wannan. Amma dan ka rubuta takarda babu sanya hannu, babu wani official stamp da aka yi, bai nuna cewa ta zama wata takarda da za a kafa hujja da ita a doka na cewa ka yi ta ba. Abin da ke tabbatar da abu mai ƙarfi ne shine ya zama an sanya hannu a kai. In ka sanya hannu shine ka amince da abin da ka rubuta, ka karanta, ka karanta, ka karanta. In ma ɗauri ne a ɗaure ka, ka sa hannu. Amma sai aka ɗauki takardar baka sa hannu ba, ka rubuta, aka yi wasu kace ta yi baki signing ba, zan yi proofreading ɗinta ne. Ɗauka aka yi ban ma tura ba, to ai sai hukunci a kai. Sai an bari ka rubuta ka sa hannu tukuna sai a yi hukunci a kai. Mafhum? Na'am, illa kitaban alaihi khatam. Bai su zaman takarda sai wanda aka buga tambari. Fastana a khataman, sai manzo Allah ya sa aka masa wannan zobe din a matsayin stamp ɗinsa, official stamp. Yace ka anni anzuru ila bayadihi fi kafihi. Kai ka ce a yanzu da nake muku magana, ji Anas bin Malik, kai ka ce yanzu ina kallon hasken zoben a hannun manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi. Yanzu haka ina gani, haka yi faɗa. Lokacin da yawan nan wasiƙa ne shine bayan ya da a sulhun Hudaybiyya, shine fara tura wasiƙu zuwa ga su Kisra, su Hirakl, su Kaisar, su Muqawqis, irin su duk waɗannan a time aka yi ta musu wasiƙa, sai a tada wani sahabi a ce kai wa wani, wani kai wani, ana kiransu zuwa ga me? Zuwa ga addinin Musulunci. Shi yasa shi addinin Musulunci ba a rowansa. Mu zama masu da'awa zuwa gare shi da bakinmu, da ɗabi'unmu, da halinmu. Duk inda ka zauna da wanda ba musulmi bai zama akwai abin da zai koya ya gane addinin kan nan ba abun kyama ba ne. Musamman a yanzu a wannan halin da midiya take nuna mummunan kiyayya ga addini. Midiyan nan ko ta waje ne ko ta Najeriya ne, siffar da ce. In dai abu ya shafi musulmi ko musulunci, ba a tantance gaskiya ne ko ƙarya, ba a bincike a kai. Musulmi ne, eh, to sai a kamba ma shi a yi taɓatanci. In ka san sirrin wani abu sai ga bai ma da alaƙa da abin da ya faru kwata-kwata. Kwata-kwata bai da alaƙa kwata-kwata, amma tun da musulmi ne, yayi za a bakanta? Mu kuma da yake lokaci ba mu da wayewa, Daga mun ga abin da wani zai ɓata ɗan uwanmu ko addinin mu, sai mu yadda. Bayan mu ne fa Allah ya ce in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Ko mutum ne ya zo maka magana adali, sai an yi bincike, in dai magana ne mara daɗi. To shi yasa dole sai mun zama ba kawai wai mu daga mun ji muke da a'a. Mu duba abin da ya faru zaman lokacin Sayyidina Aisha radiyallahu anha. Ba a mata kazafi da zina ba, wasu ba su yadda ba, amma da ƙarshe me ya faru? Allah ta'ala sai ya zo ya wanke ta, ya ce laula idh sami'tumuhu qultum ma yakunu lana an natakallama bi hadha subhanak. Ina ma da kuka ji kuka ce wannan bai dace mu yadda da shi ba, bai dace mu faɗa ba. Allah ya ce iz talaqawnahu bi alsinatikum wa taquluna bi afwahikum ma laysa lakum bihi ilmun wa tasabunahu hayyinan wa huwa inda Allahi azim. Kun ji an yi wa Aisha ƙarya da kazafi da zuki ta malle, kuka je kuna lafiya wani bai ce wai daga sai ne an ganta da wani, wai Safwan ya ɗauke ta, ana gaba akwai zargi tsakani. Kuna ta faɗa, Allah ya ce kuna ji, kuna ta faɗa da bakin ku, kuna ta jefa kalmomi da harshen ku, kun ɗauka ƙaramin abu ne, a wurin Allah ba babba ne. To mutumin da aka ce ya fi Ka'aba kuma ka aibata shi, baka gayyato fushin Allah ba? Shi yasa dole sai mun zama masu wayewa a rayuwa, ya zama yadda ake ɓata addinin mu nuna ba haka yake ba. Duk wanda ya mu'amalance ka ya san kai mutum ne mai tausayi musulmi, kai mutum ne mai amana, kai mutum ne mai adalci, kai mutum ne mai taimako. Waɗannan ɗabi'u duk an san musulmi da shi. Kai mai kunya ne, kai mutum ne mai gaskiya. Duk abin da ya faru za ta tabuwa ne, shikenan ya yarda. Manzon Allah tun a jahiliya aka yi saɓani, in ana so a ji gaskiya sai a ce a kira shi, saboda an san ba zai karya ba. Ana duk abin da ya faɗa sai a ce a an yadda Muhammadu baya karya. Kafirai suna yaƙarsa a Makka, amma duk ajiyar su suna buƙatar a ɓoye kada a ci amana, sai suka gidansa su ajiye, su ce mu kai masa ajiya, saboda shi ba zai taɓa yadda ya ci amana ba ta bashi. Waɗannan su ne irin ɗabi'u na addini da ya dace duk wanda ba musulmi bai zauna mu riƙa gane cewa in muka yi alheri kiransa ga addini muke, in muka yi sharri ko koransa muke daga addinin. To mu dage mu yi alheri, mu zo mutane masu kaskantar da kai, masu fara'a, duk abu na karamci na addini mu nuna masa. In yi magana ka ce haka addini na ya ce yi maka, haka addini na ya ce maka. Mu zama masu kyautata addinin wa masu ɓata shi ba, kuma kar mu riƙa goyon bayan wanda zai cutar da addininmu don ƙiyayya ga addininmu, ko da ku akan wane ne. Allah ta'ala ya taimake mu. Don haka ya ce kamar yanzu ni ina ga hasken wannan zobe ɗin. حدثنا محمد بن يحيى قال حدثنا محمد بن عبد الله الأنصاري قال حدثني أبي عن ثمامة عن أنس بن مالك قال كان نقش خاتم رسول الله صلى الله عليه وسلم محمد سطر ورسول شطر والله شطر. حدثنا محمد بن يحيى، محمد بن يحيى ba mu labari daga Muhammad bin Abdullah al-Ansari, shi kuma daga babansa, daga Sumama, daga Anas bin Malik radiyallahu anhu kale ya ce kana naqshu khatami rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, ya kasance rubutun zoben Annabi tsira da aminci sabbata gare shi shine kamar haka: Muhammad satarun, layi ɗaya, Rasulu satarun, shi ma layi ɗaya, Lahi satarun, layi ɗaya. Wato Muhammad Rasulullah a rubuta a layi uku. Kowace kalma ɗaya layi ɗaya ne a zoben, wato zoben yana da layi uku ne aka yi shi. Wasu malamai suka ce a yadda muka faɗa aka yi shine a zoben daga sama sai aka saka Muhammad, layi na biyu sai aka sa Rasulu, na uku sai aka sa Allahi daga ƙasa. Wasu malamai suka ce a'a, abin da ya tabbata shine daga ƙasa aka fara rubuto Muhammad shine can layin ƙasa, Rasulu layi na biyu, Allahi kuma layi na uku. Saboda girman sunan Allah sai mai da shi daga sama, shine Muhammadu Rasulullahi, daga ƙasa ake karatun hauro sama. Duka ya faru babin ijtihadi ne, babu nasu ne da ya ce kada raga yadda yake, amma dai duka waɗannan maganganu sun tabbata, malamai sun yi su cewa ga yadda aka rubuta, amma cewa layi ukun ne wannan ya tabbata a cikin nassi. Yaya aka rubuta shi, shi aka ƙara juna ilimi. Tambaya ta gaba, yanzu ya halatta ka rubuta, yi zobe ka rubuta Muhammad Rasulullah? Malamai suka ce bai halatta ba, saboda dalili kai ba Muhammad Rasulullah ba ne, shi stamp ɗinsa ne, official stamp ne, shi yasa ya yi shi da wannan sunan yake bugawa. Kuma ya zo a Ƙur'ani Muhammadun Rasulullah wallazina ma'ahu Ashidda'u 'alal kuffar. Amma malamai duka sun yi ittifaki akan ya halatta kai wani rubutu da ba Muhammad Rasulullah ba. Kamar Abdullahi Ibn Umar radiyallahu anhu yana da zobe, abin da rubuta sunansa a zobe shine alhamdulillah, godiya da yabo sun tabbata ga Allah. Aliyu ibn Abi Talib radiyallahu anhu da zobe, abin da rubuta shine Allahu al-Malik, Allah shine mamallaki, shine mai mulki. Sannan Abu Ubaida radiyallahu anhu yana da zobe, haka Masruq yana da zobe. Abu Ubaida ya rubuta a jikin nasa shine billahi, ina neman taimakon Allah. Haka abin da rubuta kai kenan, billahi, ina neman taimakon Allah. Sannan Masruq ya rubuta zoben sa, ya rubuta kawai bismillah, da sunan Allah. Ya halatta a maka adon zobe da sunan Allah ko Ar-Rahman ko Ar-Rahim ko Al-Malik ko Alhamdulillah ko Bismillah. Wannan duka sahabbai zuwa tabi'ai sun yi wannan, babu laifi a kansa. Amma baya halatta ga sa Muhammadun Rasulullah, saboda wannan iya ishara zuwa ga annabi manzon Allah ne a matsayin official stamp ɗinsa. Amma dai wani suna na Allah ko yabo zuwa ga Allah ko godiya zuwa ga Allah, wannan aka yi ado da shi a zobe, ya halatta mutum ya saya ya saka. Mafhum? Tayyib. حدثنا نصر بن علي أبو عمرو قال حدثنا نوح بن قيس عن خالد بن قيس عن قتادة عن أنس بن مالك أن النبي صلى الله عليه وسلم كتب إلى كسرى وقيصر والنجاشي، فقيل لا، إنهم لا يقبلون كتابا إلا بخاتم، فصاغ رسول الله صلى الله عليه وسلم خاتما حلقته فضة ونقش فيه محمد رسول الله. Wannan hadisi daga Nasr bin Ali, daga Nuh bin Qais, daga Khalid bin Qais, daga Qatada, daga Anas bin Malik radiyallahu anhu, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, lalle annabi tsira da aminci sabbata gare shi, kataba, ya rubuta wasiƙa ta wa'azi, ila Kisra, zuwa ga Kisra, wa Kaisar, da kuma Kaisar, wa Najashi, da Najashi. Wannan sunayen manyan sarakuna ne a wannan zamanin. Faƙila la, sai aka ce masa, innahum, lalle su, la yaqbaluna kitaban, ba sa accepting any wasiƙa, kowace wasiƙa, illa bi khatamin, sai an yi official stamp a ciki. In babu official stamp ba sa yadda. Fasaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam khataman, sai manzon Allah ya sa aka kera masa zobe, halqatuhu fiddatun, wanda aka yi kewayensa na azurfa. Mafhum? Ai shine muttakhidun min fiddatin, wanda aka riƙe shi daga azurfa. Wannan kisha fihi, sai aka rubuta a jikinsa Muhammadur Rasulullah. Wannan shine layi guda uku da muka yi bayani. Mafhum? Tayyib. حدثنا إسحاق بن منصور قال حدثنا سعيد بن عامر والنجاشي بن منهال عن همام عن ابن جريج عن الزهري عن أنس رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا دخل الخلاء نزع خاتمه. Wannan hadisi ya zo daga Ishaq bin Mansur, daga Sa'id bin Amir, daga Hajjaj ibn Minhal, daga Hammam, daga Ibn Jurayj, daga Zuhri, daga Anas bin Malik radiyallahu anhu, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, lalle annabi tsira da aminci sabbata gare shi, kana, ya kasance, idza dakhala al-khala'a, ai idza arada dukhul al-khala', idan ya daura niyyar shiga banɗaki don biyan buƙata, naza'a khatamahu, yana cire zoben da ke hannunsa. Wannan hadisi, magana mafi inganci, malamai da yawa sun tafi akan yana da rauni, hadisi ne munkar, wanda Ibnu Majah rahimahullah a cikin Sunan nasa, hadisi na 303, isnadin sa bai da ƙarfi. Da wannan malamai suka ƙara juna ilimi, shin ya halatta a shiga banɗaki da zoben da ke da sunan Allah ko bai halatta ba? Tambaya ne, ya halatta ko bai halatta ba? In an ce hadisin bai inganta ba, bai dace? Suka ce in ka cire zobe ka ajiye baka yi laifi ba, idan buƙata da kama ka shiga da shi baka aikata haramun ba, saboda hadisin da ya kore bai inganta ba. Amma in a babin girma ka cire ka ajiye shi, ka yi laifi? Ba kai, babu laifi tare da kai. Mantuwa ya faru ko gaggawa ko a wajen da zaka biya buƙata bayan da zaka ajiye zoben, kawai sai ka shiga banɗaki da shi ka biya buƙata ka fito, ba kai laifi ba, don ba ko ina kake samu inda zaka ajiye zobe a waje ka shiga banɗaki ka biya buƙata ba. Wani zoben mai tsada ne. Hadisin da ya ce kana shiga da shi bai inganta ba. Da wannan Ibn Usaymin rahimahullah da Imam Ibn Qudama rahimahullah daga cikin magabata sun tafi akan in aka shiga ba aikata haramun ba.
Saboda manzon Allah a cikin banɗaki idan buƙata da kama, kana ambata sunan Allah ko baka ambata? Yanzu a banɗaki ba sai ka ce a'udhu billahi, kai laifi? Kaga wani abu kace inna lillahi, kai laifi? Baka yi ba. Saboda manzon Allah ya zikurullah ala kulli ahyani, a kowane hali, a duk inda ya samu kansa, bai hana bakin sai ambaci Allah. Ba a toge ba, a ko ina ambaton Allah ya kama yana iya ambatawa. Ambaton Allah da kalmomi kanana, ba kuma ya ce ana ambaton Allah ba saboda neman tsokana ka ɗauki Qur'ani a gidan ka shiga banɗaki za ka yi tilawa. Ba haka nake nufi. Saboda muna da rikici yanzu, wani sai ya riƙe wannan sai ya je ya buɗe banɗaki a gidan sai ya shiga sai fara tilawa. An yi magana ce annabi na ambaton Allah ko ina, amma ba a ce maka ya shiga banɗaki ya tilawa ba. Bukata ce ta kama da kalmomin wal iyazu billah, bismillahi, a'udhu billahi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wanda ake neman tsarin Allah ko kuma wani abu da in dai wani abu ya bijiro zaka nemi taimakon Allah. Wannan su ne kalmomin da mutum yake aiki da su, amma ba ka buɗe banɗaki ka shiga ka tilawa ba. Tilawa ka je masallaci ko ka zo falon gidan ku ka yi. Ni ban ce ka je banɗaki ba. Mafhum?
Na'am.
Tayyib. Na alwala a banɗaki idan wuri na tsafta, shari'a ba ta hana ba. Ya halatta ka yi bismillah, ka yi alwala, ka kuma yi godiya, ko kuma ka yi addu'a da ake nufi alwala da ita, ya tabbata a sunna. Ba abin da zai hana mutum ya yi wannan. Menene matsayin riƙe ring na aure da kuma na engagement da ake sawa? Za a yi aure shine sai ya ɗauki zobe a sa sunansa sai ya bata, ita ma da sunanta sai ta bashi. A magana mafi inganci, malamai suka ce wannan bai halatta ba, saboda wanda suke yi sun kira wani falala a cikin wanda shari'a ba ta tabbatar ba. Har ma cewa yake in ka ba da sunanka ta baka nata, auren Allah zai, auren zai albarka. Wa ya faɗi wannan? Akwai bambanci fa tsakanin abin da ka yi shi kawai don al'ada ya halatta da kuma ka je ka ɗauko wani abu a cikin addinin wani ka yi shi. Inda ba bambanci abu kenan. Yin abu na al'ada daban, amma yin abu kuma addinin wani ne ka kwaikwayo shi kuma daban. Kar ka manta akwai fa man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum, wanda yayi koyi da wasu iya tare da su. To shi yasa in ana maganan kaza halal ne, akwai abin da asalin sa halal ne, amma tunda wasu ne suka mai da shi addini, addinin su ne, in ka ɗauko to a nan kuma ba fa kana al'ada ba ne, kana koyi da addinin wani ne. Wannan malamai suka ce baya halatta. An yi tambayan zuwa ga Sheikh Salih Fauzan al-Fauzan hafizahullah, ya ce baya halatta sanya irin waɗannan ababe. In ma aka jingina masa wani falala da jingina alheri ko tunkuɗa sharri ga zoben auren, ya ce na iya kaiwa abu zuwa ga shirka. Don akwai abin da ake jingina zoben zai wanda kuma Allah ta'ala ne kaɗai ke da ikon yi. Ya ce da kaga a nan sai kai zuwa ga shirka. To da haka da sunan wayewa, ko mun yi boko, mun yi digiri, ko mun yi masters, za mu yi aure, ba daidai ba ne mu bar addini mu je mu kinkimo abun da ba namu ba ne. Ba ku sani ba ne? Ba buƙata ya ka gaya ba, na riga na sani, karatu muke yi. Hadisi ɗaya saura shi za a bari? Ai ba daidai ba ne. Ina yi karatu ina kula da agogo kullum. Ni ba a majalisi ne da rasa kunya. Ba a majalisi, duk wanda zai zo majalisin da nake karatu sai ya zama mai ladabi. Ba haka ana karatu mutum ya jefa mun cewa lokaci yayi ba. In abu ya kama abin ka rubuta takarda ka ajiye mun a gaba, ba daidai ba ne a cikin darasi. In dai karatu ni nake yi, da ladabi ake yi. Kuma ban taɓa roƙon wani ya bar ladabi ya zo ba. Ni in ka zo gabana kana jin wa'azi, ni nake maka alfarma, ba kai da ka zo gabana ba. Ni idan na ɗauki littafi na je gaban malami na, to shi yake mun alfarma. Kuma duk abin da nake koya muku alfarma aka mun na koya nake koya muku. Amma dan mutum ya zo gabana kuma sai ya zama da ladabi. Majalisin ilimi akwai ladabi a cikinsa. Kiyaye wannan, ba daidai ba ne. Ba a haka ba, mutum ba zai karatun addini ba ka san yadda ya sha wahala ya yi zo yana koya ba kana gaya wani lokaci ba. Hadisi dai saura a bari, ba daidai ba ne, ni ba a haka a wurina. حدثنا إسحاق بن منصور قال حدثنا عبد الله بن نمير قال حدثنا عبيد الله بن عمر عن نافع عن ابن عمر قال: اتخذ رسول الله صلى الله عليه وسلم خاتم من ورق، فكان في يده، ثم كان في يد أبي بكر ويد عمر، ثم كان في يد عثمان، ثم وقع في بئر أريس، نقشه محمد رسول الله. Wannan hadisi Imam Bukhari rahimahullah ya kawo shi hadisi na 5873, Muslim ya kawo shi hadisi na 2090.
Daga Ishaq bin Mansur قال حدثنا عبد الله بن نمير قال حدثنا عبيد الله بن عمر daga Nafi daga Abdullah ibn Umar قال ya ce اتخذ رسول الله صلى الله عليه وسلم, manzon Allah tsira da aminci tabbata a gare shi ya riƙe khataman, zobe, min warqin, na azurfa. Ya riƙe zobe na azurfa, bi ma'ana yana sanya ko. Wa kana fi yadihi, zoben kuma yana sawa a hannunsa ne. A hannun dama ko hagu ake sa zobe? Ya halatta a sa a dama, ya halatta a sa a hagu. Babi na gaba idan muna cikin rayuwa, insha Allah za mu yi magana a kai. In akwai wanda ya falala ko za mu yi magana a kai. To zoben yana hannunsa. Kaga tunda wannan hadisi muttafaqun alaihi ya ce zoben na hannunsa, yake tabbatar maka wancan la yalbasu bai tabbata ba. Dan an ce fi yadihi. Thumma kana fi yadi Abi Bakar, daga baya sai zoben ya dawo hannun Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa yadi Umar, daga baya bayan wafatin Abubakar, Umar yana khalifa, sai aka baki zoben shi ma yana sawa. Thumma kana fi yadi Uthman, daga baya sai dawo hannun Sayyidina Uthman radiyallahu anhu. Hatta waqa fi bi'ri Aris, sai zai fada a cikin rijiyar Aris. Rijiyar Aris wata rijiya ce a garin Madina. Ga wanda ya taba zuwa Madina, mun san masallacin Quba. To in ka zo masallacin Quba za ka ga akwai lambuna na dibino suka kekewaye wurin. To asalin lambun dibino da ke kusa da wurin a da, to shine rijiyar na cikin ake ce mata Bi'ru Aris. Rijiyar Aris din asalinsa wani mutum ne daga cikin Yahudawa da suka zauna a Madina da ya taso daga Yaman, sai zauna a wurin shi rijiyar. Daga bayan musulmai suka mallake ta. To sai ke cewa rijiyar wani, Aris din sunansa ne. To ruwanta yana da daɗi, ana zuwa a ja ruwa. Dukan ruwan ma da ke kewayen masallacin Quba har a yanzu yana da daɗi. Kowace rijiya aka tona ko bohol aka yi a Saudiya, ruwan na musamman ne da ke wannan wurin, iya da daɗi. Duk rijiyoyin tarihi ne. Akwai rijiyar Sayyidina Usman, har yanzu tana Madina. In ka je wajen Faisaliya tana lambunsa da ya saya din na wanda ya ba da rijiya, wanda manzo Allah ya ce wanda ya sayi rijiyar masa aljanna. Sayyidina Usman ya saya, tana nan. Zuwa na Madina na ƙarshe da ne a rayuwa, sanda na je har wajen rijiyar zan wuce. Dan da in hanya ta biyu na kan je lambun Sayyidina Usman na kalla na ce Allahu akbar, na ga rijiyar na wuce. Rijiyar tana nan. Zuwan ta dai ba a ce wai ibada ba ne, amma dai lalle buɗe idon ya kai a buɗe ido ga wanda hanya ta kawo shi. Gaskiya ne, gaskiya ne, ka ga rijiyar Sayyidina Usman buɗe ido ne babba. To gaskiya zan wuce, na ce ai a Faisaliya muke, wajen Faisaliya kuma dama anguwar da na zauna kenan a Madina. Sai na ce wanda muke tafiya, ka bi da ni ta wajen Bi'ir Usman, ka gane wurin? Ya ce bai gane ba. Sai ce waje kaza. Sai muka ce yana wuce bai san nan ba. Da muka zo sai ya ga ashe akwai a rubuce, bai taɓa kula ba ne. Da lambun sannan da ya saya da rijiyar har yanzu ana zuwa wajen. Amin, Allah ya kara musu yadda. Manyan mutane kenan, irin su ake ce Allah ya samu a danshin su. A wannan danshin ai mai daɗi ne. To zoben zamanin Sayyidina Uthman sai fada cikin rijiya. Lokacin da ya fada rijiyar, sahabbai suka damu. Sanda suka yi kwana 3 suna tona rijiya, ana yashe ruwan a samu zoben, Allah ya kaddara ba a same shi. Kwana 3 aka ana yasan ruwan a samu, aka yashe ruwan aka tona ƙasar ba ba shi. Wani ikon Allah, kwanan su 3 a gindin rijiyar. To zoben da annabi ya saka, Sayyidina Abubakar ya yi zamani, Sayyidina Umar ya yi, Sayyidina Usman ya zo. Wannan zoben ai babban zobe ne. Ai zoben shi ma inda zobe na zama wali, ai babban wali ne. Ko akwai kokonto? Zoben da ya shiga hannun Annabi sallallahu alaihi wasallam, hannun Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Usman, ai wallahi ka gan shi ma wallahi jin daɗi. Kwanan sahabbai 3 suna tono, Allah ta'ala bai kaddara an same shi ba. Wannan shi yasa a kwanaki ba da muke magana akan burbuɗin abubuwan da fiye ta bari a baya, muka ce akwai wanda sun bata. Ina ji na faɗa a ciki, na ce na farko abin da ya bari na gado bayi da yawa, rigunan yan kaɗan ne, takalmin kaɗan ne. Sannan kuma wasu daga ciki sun salwanta kamar wannan, wasu daga ciki sahabbai sun mallaka. Sai mutum ya ce in ya rasu a binne shi da takalmin da manzon Allah ya taɓa bashin nan. To kaga an binne shi ne zaka same shi. Wannan shi yasa yana da matuƙar wahala a yanzu ka samu isnadi ingantacce ya tabbatar maka wannan din da aka ce nasa ne, tabbas din nasa ne. In ya tabbata nasa ne, ya halatta a nemi tabarruki da shi.
Amma in bai tabbata ba, to wannan ake fargaba. Kuma ganin albarkar tasa yasa kowa zai iya claim ya ce kaza nasa ne. Akwai abu da yawa a Turkiya sun ce nasa ne. In ka je Misira da yawa su ma sun ce nasa ne. In ka je Siriya su ma sun ce akwai nasa. In ka je Jordan, kowanne sun ajiye sun ce nasa ne. Wannan shi yasa ake ce a yi kaffa kaffa da wasu abubuwa da mafhum. Tayyib, Allah ta'ala ya rufa mana asiri. Allah ta'ala ya taimake mu. Da wannan babi nake kwadaitar da mu, ko da a babin ado, tunda manzon Allah ya sa zobe din, mu yi ƙoƙari mu riƙa sawa. Ina cikin mutanen da babu kokonto suna da raunin sanya zobe. Wannan ni da kaina ba sai an mun wa'azi ba, ni ma na san haka ne, ina da rauni a kai. Yawwa, na tabbatar da a gidana ma taɓa saya mun zobe na azurfa da in na fara sawa sai ya gagare ni. So wannan na yi admitting, ba buƙatar sai ka zo ka yi wa'azi a kaina kenan ko? Na yarda da cewa na kasa a wurin, duk da malamai sun ce ba nasin da ya ce karar sunna ne, amma tun da fiye halitta yana sawa, ko da daga lokaci zuwa lokaci mu riƙa sawa. Kuma shi musulmi ya halatta ya ado, zobe yana kyautata ado idan ka saka shi. A babi na gaba za a yi magana akan wani hannu ake sawa kuma a wace yatsa ake sawa. Dole na insha Allah za mu ƙara bayani a kai. In kuma za a saka na azurfa, shi ya fi dacewa, wanda babu saɓani ga namiji sai ya saka. Ana samun su sosai a Saudiya. Ko yanzu kai wa abokin ka da ya tafi umara waya, insha Allah ta'ala zai iya sayo maka. Allah ta'ala ya taimake mu ya samu wani lafiya. A sati da ya gabata na baku uzuri, mai yiwuwa watakila na gaba mana ƙara baku uzuri. Abin na da wasu 'yan abubuwa da na sa a gaba muhimmai da watakila sati mai zuwa ina zaton ba zan samu karatu ɗin ba, amma sati na sama insha Allah ta'ala za a yi, insha Allah ta'ala. To sai a yi afuwa, amma dai zan yi ƙoƙari na ga in ba ina ƙoƙari na ga in ba ya zama dole ba, ba a fashin nan. Yawwa, in kaga an yi abu ne ya fi ƙarfi na, amma in bai fi ƙarfi na ba, ba na gaskiya ba na sakewa da yin fashi na karatu. Sai dai akwai abin da ya fi ƙarfinka, so in ya fi ƙarfi na sai a yafe mini ko insha Allah ta'ala. So ina ga sai a yi haƙuri sati mai zuwa, sati na sama idan muna cikin rayayyu insha Allah ta'ala sai a ci gaba. Duk da dai ban tabbatar da cewa zan samu yi ko ba zan samu wata dan na kokon gara na ba da uzuri, don ban cika son a zo a zauna a jiran ba na nan ba, yasa na kan ba da uzuri. Amma dai ina kaiwa makura wajen ƙoƙari na ga cewa duk wani ƙaramin abu baya hana ni yin karatu din. Na shigo cikin Abuja ban kai minti 30 ba fara karatu, amma bai hana na zo ba. To na kan yi ƙoƙari ko da wani abu ya fitar da ni, na shigo na yi karatu na ƙara fita. Na kan tilasta kaina na fita na shigo na ƙara fita. Wani lokaci karatun da shigo da ni na yi da safe kuma na fita. So duk na kan yi ƙoƙari saboda abin da ke sa majalisin ilimi dorewa shine a tabbatar da malam bai cika fashi ba. In ya zama ya yi fashi sai da uzuri mai ƙarfi. Amma aka saba za mu je sau uku bai zo ba, to mai zuwa ma sai ya daina, saboda ba tabbas kuma babu bayani. To yasa ba na son haka ya faru. Allah ta'ala ya taimake mu. Allah ta'ala ya ji kan iyayenmu da malamanmu. Allah ya ji kan iyayenmu da malamanmu. Allah ta'ala ya ji kan iyayenmu da malamanmu. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. والسلام عليكم ورحمه الله.